Sai ka riƙe kar ya zama ka cutar da ɗan uwanka musulmi. To kaga wannan duka abin da yake nunawa kamewa daga cutar da ɗan uwanka musulmi. Duk wani abu da zai zama makami ne, to kar ka yi wasa da shi a cikin jama'a. Ba a buƙatar yin wasa da wani abu da zai cutar da musulmi, ba a buƙatar sa ko menene shi. Su a wancan lokacin kibiya ce suke amfani da ita ko mashi. Misali a yanzu ko ka ɗau adda ko wuƙa ka shiga cikin jama'a da shi kana yawo da shi, addini bai yarda da shi. Wuƙa ko adda ka shiga kana yawo da shi, ba yadda ba. Kai ko menene inda zai cutar da musulmi, wajibi a kiyaye daga shi kutsawa da shi cikin jama'a. Ko abin hawa ne ka kutso da shi cikin jama'a yadda zaka cutar da ɗan uwanka musulmi, addini bai yarda da wannan ba. Kaga kenan ko ganganci akan abin hawa, ba a buƙatar ka ɗauko abin hawa ka shigo cikin jama'a a guje dan ka cutar da su. In ka saba wa shari'ar ka ta musulunci. Musulunci bai yarda da duk abin da zai cutar da ɗan uwa musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taso daga Arfa za a zo Muzdalifa, yana kan raƙumarsa mai albarka, sai yake jan akala, sai yake ce mutane a tafi a hankali, a tafi a hankali. Idan ya zo inda za a gangara, sai ɗan sakar mata akalar saboda ta samu gangarawa cikin nutsuwa. In ya zama ba wurin gangarawa ba ne kuma, sai ja akalar yadda wannan abar hawar tashi ba za ta cutar da al'ummar da suke tare da shi ba, domin yana tare da sahabbai a lokacin yana tafiya da su. To shi yasa addinance, ko akan abin hawa kake, kar ka yi abin da zaka cutar da ɗan uwanka da wannan abin hawan naka. Haka in makami ne kake ɗauke da shi, kar ka shigo cikin ƴan uwanka duk inda jama'a suke taruwa, ko masallaci ko kasuwa, ka shigo da wani abu wanda zai cutar da ɗan uwanka musulmi. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ina fata mun gane. Saboda haka sai a kiyaye. Babu shi'iri fil masjidi, babu na hukuncin yin waƙa a cikin masallaci. Hukunci na yin waƙa a cikin masallaci, shin ya halatta ko bai halatta ba? Idan aka ce waƙa, mu gane akwai waƙar da yake ya halatta a musulunci, akwai kuma wanda bai halatta ba. To shine a nan Imam Bukhari sai ya kawo babi. In ya ce babi na waƙa, yana magana akan waƙan da ya zama ya halatta a musulunci ne. To sai ya kawo babi na ashir fil masjid, babi na waƙa a cikin masallaci. Haddathana Abul Yamani al-Hakam ibn Nafi'in qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf annahu sami'a Hassan ibn Sabit al-Ansariyya yastashhidu Abu Hurairata. Yace daga Abu Salama dan Abdurrahman ibn Auf annahu sami'a Hassan ibn Sabit. Shi Abu Salama dan Abdurrahman bin Auf ya ce ya ji Hassan dan Sabit. Hassan dan Sabit yana cikin mawaƙan Annabi ne, kuma kusan shine babban su ma a cikin mawaƙan Annabi. Annabi yana da mawaƙa wanda suke mar waƙa. In aka ce waƙa, fuska biyu ne. Fuskar farko shine ai wa Annabi yabo, sai wa Annabi yabo, su yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko su yaba sahabbai. Sannan na biyu kuma kare manzon Allah daga zambo da kafirai suke mana. A cikin kafirai suna da mawaƙansu, sukan shirya waƙar da suke wa addinin musulunci zambo, ko su yi wa sahabbai ko su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi wannan Sabitu din, shi kuma aikinsa shine idan sun yi sai maida musu martani, idan suka yi sai maida martani, yadda wannan martanin nasu sun fi jin zafinsa fiye da sara da suka na takobi ko mashi. To Shi ne a nan Imamul Bukhari da ya tashi kawo hukuncin yin waƙa cikin masallaci, sai ka wannan magana ta shafi shi Hassanu. Shine sai ya ce lalle Abu Salama ɗan Abdurrahman ibn Auf annahu sami'a Hassan ibn Sabit, ya ce ya ji Hassanu ɗan Sabit al-Ansari, mawaƙin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yastashhidu Abu Huraira. Wata ran sai ji shi yana neman shaidar Abu Huraira, Abu Huraira ya masa shaida. Sai ya ce wa Abu Huraira, an shiga kalla, ina maka magiya da Allah, kamar ka ce ina haɗa ka da girman Allah, hal sami'ta nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, shin kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Hassan ajib ar rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya kai Hassan, ajib ar rasulillah, ka amsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus, ya Allah ka ƙarfafa shi da mala'ika Jibrilu. Qala Abu Huraira, Abu Huraira sai ya ce na'am, eh na ji wannan magana, tabbas Annabi ya faɗi haka akan ka. Mun gane. To a nan abin da Abu Huraira yake nunawa cewa abin da Imam Bukhari yake nunawa shine cewa shi Hassanu yana neman Abu Huraira ya shaida, ya bayyana shaidarsa ta cewa ya ji manzon Allah ya faɗi wannan maganar akan Hassanu. Hassanu kuma mawaƙi ne. Lokacin da kafirai suke masa zambo, shine sai manzon Allah ya ce ya Hassanu, ka karɓa musu. To shi ka karɓa wa manzon Allah, ma'ana ka tare wa Annabi. To shi ne ma a wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da Hassanu ya ce zai yi, sai Hassanu ya kirawo shi, sai yake ce mara waɗanda za ka yi, wanda za ka yi maida wa raddin nan, ka san cewa Larabawa ne Ƙuraishawa, Ƙuraishi kuma ƙabila ta ce, in ji manzon Allah. To idan za ka yi musu wannan zambon, ta ya za ka kiyaye yadda ba za ka taɓa nasabata ba? Annabi yake gaya wa Hassanu. Sai Hassanu ya ce ya Rasulullah, ya kar ka damu, in na fara maganganu a kansu zan tsame ka a ciki, zan cire ka daga ciki kamar yadda ake cire gashi a jikin gari ko daga cikin mai. Ma'ana ba yadda za a yi wannan zambon nawa ya taɓa ko ya taɓa nasabar ka ya Rasulallah. Dan Annabi ya nuna masa in har za ka yi zai taɓa nasabar, to ka haƙura. Sai ce ya Rasulallah, za a yi yadda za a kiyaye insha Allah. Ina fata mun gane. To shine sai ya ce masa ka je ka yi. Sai ya ce Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, ya Allah ka ƙarfafa shi da mala'ika Jibrilu. Ma'ana sai ya bashi Jibrilu yana biye da shi, shi Hassan bin Sabit. To kaga kenan a cikin masallaci aka yi wannan magana. To kenan kaga ya halatta kenan ko? Abin da Imam Bukhari yake nufi kenan halaccinsa. Ma'ana in kaga mutum yana yi wannan, to ba za ka ci ya aikata haramun ba. Yawwa. Babu ashabul hirabi fil masjid, sai dai amma da za a yi a waƙe shi ne a kiyaye. Ko yaban manzo Allah mutum zai yi, mutum ya zama mawaƙin Annabi ne, akwai buƙatar a samu nutsuwa tare da shi. Ba a san mawaƙin Annabi da hayaniya, ba a san mawaƙin Annabi da kalmomi marasa kyau, ba a san mawaƙin Annabi da mummunar ɗabi'a, ba a san a ce wannan mawaƙin Annabi ne kuma a same shi mashayi, a ce wannan mawaƙin Annabi ne a same shi da zage-zage, a ce wannan mawaƙin manzon Allah ne kuma a same shi da batsa ko wasu abubuwa wanda za su taɓa ɗabi'arsa. Bai yi ba. A'a, da tun da ka amsa kai mawaƙin Annabi ne, to ka zama kai mai kyakkyawan ɗabi'u ne, a same ka da makarimul akhlaq. Domin harshen ka zai magana ne akan fiyayyen halitta, harshen ka zai magana akan fiyayyen halitta. Saboda haka ya kamata ya zama ɗabi'ar ka mai kyau ce, tunda za ka yi ba Annabi ne. Sannan ana so wurin yabo da za ka wa Annabi ka kyautata yabon naka.
In waƙe ne, in ka rubuta, ɗauko rubutun da kai akan yabon Annabi, kawo ɗaya daga cikin shehunanka ko malamanka ya duba ma. In ya duba maka, in akwai gyara a ciki, sai ya ce maka wuri kaza ka gyara, bai kamata a faɗa wa Annabi wannan kalmar ba. In ya gyara maka, sai ka gyara. In ka gyara, sai ka tambaye shi, to me ya kamata a sa a gurin? Shi zai gaya maka kalmar da ta dace a sa a gurin. Sannan idan kuma za ka yi ne zube haka, ba za ka yi shi a rubutu ba, yanzu nan za ka yi shi ka abin nan, ka saki waƙar, to kafin ka yi ta ka saki, ka zo gaban malamin ka yi. In kai a gaban malamin ka ya saurara, inda akwai gyara sai ya gyara maka, sai ce wuri kaza ɗin da kace kaza bai kamata a gaya wa manzon Allah wannan kalmar ba. In yi gyara maka, sai ka gyara. To haka ne zaka zama mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wanda ake buƙata. Amma kar a samu mawaƙin Annabi kuma a same shi da munanan ɗabi'u ko zage-zage ko sakin maganganu marasa daɗi ko ɗabi'arsa ta zama ba ta da kyau. A'a, wannan in kai haka zai zama akwai matsala na cin amana na zamawar ka kai mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ashabil hirabi fil masjidi, babu na ashabil hirab. Aka ce ashabul hirab, ana nufin masu riko da masu mashi, shine hira, jam'i ne na mashi. Fil masjidi, ka ɗauko mashi ka shigo da shi harabar masallaci, ko a ringa wasa da shi ko na mai kama da haka. To Imam Bukhari zai magana akan hukuncinsa. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة قالت، عروة بن الزبير ya ce lalle na Aisha ta ce, laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, tace wata rana na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala babi hujrati, a ƙofar ɗaki na a tsaye, wal habashatu yal'abuna fil masjidi, mutanen Habasha suna wasan su na al'ada a cikin masallaci, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasturuni, manzo Allah yana suturce ne bi ridaihi, da mayafinsa, anzuru ila la'ibihim, ina kallon wasan da suke yi. Wasan nasu kuma shine suna yi ne da mashi, da mashi suke wasannin nasu. Kuma wasan ya zo ne ranar Idi, ima idin sallar lai, ima idin sallar azumi. Ka san a sallah ana wasanni, to a irin wannan wasannin yakan zo har Madina, a Madina ma ana yi, har a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa mafi yawan wasa sai kaga ana yin shi ne a ina? A ƙofar fada. To a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su waɗannan mutanen Habasha sukan zo sukan yi wasa da wannan masun nasu, da mashin suke yin wasa. Kuma su wasan nasu da suke yi na mashi, suna yin shi ne don tsauratar da maƙiya kafirai, don su nuna musu sun ƙware wurin wasa da shi. To ranar sallah ko idin layya ko idin fidir, to suka zo nan masallacin Annabi su yi irin wannan wasannin nasu da wannan mashi. Misali kamar ka ce koyan fada da mashi ko koyan fada da sanda, duk ana yi. Ka ƙware akan fada da sanda ko ka ƙware akan fada da mashi. To sahabbai suna yi a lokacin, musamman mutanen Habasha. To shine na Aisha ta ce, na ga manzon Allah tsaye a ƙofar ɗaki na, su Habashawa suna wannan wasan fil masjidi, a cikin masallaci. Manzon Allah kuma yana suturce ni da yana tare ni da mayafansa mai albarka, ina kallo zuwa ga wasan nasu. Kenan kaga in ya kama ana yi, ba za ka ce an aikata haramun ba. Addinin Musulunci babu tsanani a cikinsa, ba tsanantawa a cikin addini. Addinin yusru, addini dukkan su sauƙi ne. To Imam Bukhari da wannan hadisi ne ya kawo cewa ga yadda hukuncin yake. Mutanen Habasha suna wasa da wannan hirabu ɗin nasu a cikin masallaci da masun nasu.
Kaga kenan ya kawo halaccin sa a nan kawai ko. Zada Ibrahim ibn al-Munziri haddathana Ibn Wahab akbarani Yunus an Ibn Shihab an Urwata an Aisha qalat. Har yanzu daga Urwa daga Nana Aisha qala an Aisha qalat, daga Nana Aisha tace ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na ga annabi sallallahu alaihi wasallama wal habashatu yal'abuna bi hirabihim, mutanen Habasha suna wasa da masunsu. Har yanzu ya ƙara kawo wannan hadisi, da masunsu suna wasa da shi. Babu zikirin bai'i wa shira'i alal minbar fil masjidi, babu la ambaton saye da sayarwa akan mumbari a cikin masallaci, mana ambaton shi ba kulla cinikin ba. Mu gane da wannan, a ambaci abin da ya shafi cinikin ba kulla shi ba, magana akan shi, hukuncinsa shi ma. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن يحيى عن أمرة عن عائشة قالت, daga Nana Aisha tace atatha Bariratu tasaluha fi kitabatiha. Nana Barira wata baiwa ce aka ce za mu yanta ki amma da wasu sharuɗai. Wannan sharuɗan sai Nana Barira ɗin ta zo gurin Nana Aisha, sai take tambaya tafi kitabatiha cikin fansa, fansa ba yantawa ba, fansa da suka ɗaura mata. Ma'ana fansa shine ka ce wa bawanka je ka nemo kaza ka zama ɗa. Misali ka ce wa bawanka ka je ka nemo miliyan 10, in ka kawo miliyan 10 ka zama ɗa. To da suka ɗaura mata fansa suka ce ga sharaɗi ga sharaɗi. To sai ta zo take tambayar Nana Aisha ga abin da suka ce akan ɗaura min fansa. Nana Aisha ta ce zan ba su kuɗin da za ki fanshi kanki, amma ga sharaɗin mu ba. Faƙalat, sai Nana Aisha ta ce in shi iti a ɗaitu a halaki wa yakunu wala'u li, in kin so to zan ba wa iyalanki kuɗin fansar, amma wa yakunu wala'u li, jibintar ki yana gurina. In sun yarda da haka shikenan, su kuma sun ce a'a za su ɗaura mata fansa ta fanshi kanta, amma jibintar ta kuma yana gurinsu. Kaga ai ba adalci a ciki. Wa qala ahluha, sai iyalanta suka ce in shi'iti a ɗaite ha mabaqiya, in kin so ki ba da abin da ya saura. Wa qala Sufyanu marratan, a wani shuɗin Sufyanu ya ce in shi'iti a takte ha wa yakunu wala ulana, in kin so zaki yanta ta amma kuma jibintar ta tana gurin mu, in ji su jama'an nata. Falamma ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, zakaratu zalika, sai ta ambata ma haka ita Nana Aisha. Tace ya Rasulullahi, ga abin da Barira tace, ga abin da mutanenta suka ce, wai za su karɓi fansar yanta ta kuma sannan jibinta ta yana gurin su. Faƙala, sai manzon Allah ya ce ibta'i haki, saye ta, ki karɓe ta, ki karɓi fansar, fati kiyasan nake yanta ta. Idan kika yanta ta, fa innal wala'a liman a'taq, ai jibintar bawan da aka yanta yana kan wanda ya yanta ne. Ba ke kika saya kika yanta ta ba, tunda kin biya kin yanta, jibinta yana hannunki ne ba yana hannunsu ba. Saɓani yadda su suke so kenan. Falan ma ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya zo ta gaya mar haka, sun maqama Rasulullahi ala minbari sallallahu alaihi wasallam. Da Nana Aisha ta ce su kuma ga abin da suka ce, wai sai dai in jibintar na gurin su. Sai manzo Allah ya sa aka kafa minbari a masallaci. Wa qala Sufyan marratan, Sufyan ya ce a wani shudin, fasa ida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala minbari, manzo Allah sai ya hau kan minbari. Fa qala, sai ya ce ma balu aqwami, mene ya shafi wasu jama'a ne, me damuwarsu, yashtari una shuruɗan da suke kafa sharuɗa, laisa fi kitabillahi, da babu shi a cikin littafin Allah. Ta yaya zaka karɓi kuɗin fansa na bawa wanda ya ba da kuɗin ya yanta, kuma sannan ka ce kulawa da bawan yana gurin? A ina aka samu ka a littafin Allah?
Man ishtarada sharɗan, wanda ya kawo wani sharaɗi ɗaya ya kafa, laysa fi kitabillahi, da babu shi a cikin littafin Allah, fa laysa lahu, to babu gare shi, ba a karɓa ba. Wa in ishtarada mi'ata marratin, da zai kawo sharaɗi 100, in dai babu shi a cikin Alqur'ani, yayi ta banza. Qala Aliyu, Aliyu sai ya ce, qala Yahaya, Yahaya ya ce, wa Abdul Wahhab an Yahaya, da Abdul Wahhab daga Yahaya, an Amrata, daga Amra. Wa qala Ja'far ibn Aun, Ja'far dan Aun, an Yahaya, daga Yahaya, qala ta sami'tu Amrata qalat, na ji Amra ta ce, sami'tu Aisha, na ji Aisha tana cewa. Rawahu Malikun an Yahaya an Amrata, Maliku ya rawaito daga Yahaya daga Amra, anna Barirata, lalle na Barira, walam yazkur sa'idan minbara, amma a riwayarsa ta Imam Malik shi bai kawo da cewa Annabi ya hau minbari ba. Ina fata mun gane. To da wannan Imam Bukhari ya kama gadar ambaton saye da sayarwa, tunda baiwa ana sai da bawa ai. Yawa, to da wanda ya kafa dalilinsa shi kuma. Babu taqadi wal mulazamati fil masjid. Babu ina at-taqadi, biyan bashi, neman biyan bashi da lazimtar shi mai wanda ake bi bashi, kuma a yi hakan fil masjidi, a cikin masallaci. Wai halaccin neman biyan bashi a masallaci. Kai kake bin bashi, kuka haɗu da wanda kake bi bashi a cikin masallaci, kuka yi magana na biyan bashin. Wani ni bashin nan fa shiru har yanzu baka biya ni ba. Eh, ai zan baka mana, kai haƙuri mana. Ba bashin ka nan ba, ai zan biya ka. A to yau kake wannan magana zaka biya? Alhali bashin nan na baka shine lokaci kaza, ka ce zaka biya lokaci kaza, baka biya ba. Gashi har yanzu baka biya kuɗin nan ba. Kuma ka san abin da nake da kuɗin nan. Kace ai zan baka, ba zan ce maka bashi ba ne. Ai ba na hana ka ba ne, kuma duka ana yi a ina? A cikin masallaci. Sun ɗaga ko kuwa yin hakan ya halatta, babu komai. Imam Bukhari sai ya kawo babu shi ma'ana. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا يونس عن الزهري عن عبد الله بن kai haƙuri mana, kai kaza mana. Kaga suna magana ne suna daga muryar su ko fil masjidi, kuma a cikin masallaci. Imam al-Bukhari ya ce fartafa'at aswatuhuma, har muryar su ta daga, hatta sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har dagawar muryar ta sa manzon Allah ya jiyo su. Wa huwa fi baitihi, shi yana cikin ɗakin sa mai albarka. Fakaraja ilaihima, manzo Allah sai ya fito gare su, hatta kashafa sijifa hujratihi, har ya daga labulan ɗakin sa. Fanada, sai ya kira, yayi magana, sai ya ce ya Ka'abu. Shi Ka'abu waye kenan? Eh, me ban bashi ko? Ka'abu mai ban bashi. Manzo Allah sai ya ce masa ya Ka'abu. Kala, sai Imamu Ka'abu ya ce labbaika ya Rasulallah, na amsa maka ya manzan Allah. Sahabbai kullum sukan kyautata ladabinsu a gaban Annabi. Hatta kirayen Annabi ya kira su, ba kawai na'am za a ce a taso a taho su dan su dan ko in an gama buƙatar da ake a taho ba, a'a. Manzala da ya kira shi ya ce ya Ka'abu, sai ya ce labbaika ya Rasulallah, amsawarka ya manzan Allah. Alhazai ne suke cewa in suna aikin haji an zo talbiya, labbaika Allahumma labbaika, ko kalma ce ta girmamawa, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. To sabai da zarar manzon Allah ya kira su ya ce labbaika ya Rasulullah, a wurin sai ka ce wasu adaika, sai su ƙara da cewa fidaka abi wa ummi. Ya Rasulullah, amsawarka, neman arzikinka na duniya da lahira, fansarka ya Rasulullah uwa da uba, fansarka uwa da uba ya Rasulullah. Sabai sukan yi haka manzon Allah. Da Annabi ya ce ya Ka'abu, ya ce labbaika ya Rasulullah. Kenan wannan yana nuna girmama babba a wajen amsa kiran shi.
Idan babba ya kira ka, to wajen amsawa ma sai ka girmama, sai ka sa ladabi a ciki. Ta nan ne ake samun albarka. Ƙala, sai ya ce, da annabi ya kira ya ce, na ya rasulullah, na'am, labbaika. Ƙala, sai ya ce, da min dainika haza, wa auma ilayhi ash-shadra. Sai ya ce maganan bashi da kuke yi, kana bin Ibnu Abi Hadradin, ya ce rage masa rabi, yafe masa rabi, yafe mara rabi. Ƙala, bai wata wata ba, sai ce laqad fa'altu ya rasulullah. Yace an gama ya rasulullah, an yafe ma. Fa'altu, na aikata ya rasulullah. Ba fa ya ce zan yafe ba, a ya ce kawai an yafe. Imtisalan kenan bil amri. Yace na yafe ya rasulullah. Kala, sai manzo Allah ya ce wa shi wanda ake bi bashi, Ibnu Abi Hadrad, sai ya ce qum faqihi, ki kuma tashi ka biya shi kuɗin sa. Tunda an yafe maka rabi, to tashi ka biya shi. Kenan annabi ya musu ne a nan sulhu, ko ya sulhunta su. Yawwa, ya ce kai ka rage masa rabi, kai kuma tashi ka biya rabi. Ba shikenan ba? Ana buƙatar mai sulhu a tsakanin musulmai. To a nan muryarsu ta ɗaga ko bata ɗaga ba a cikin masallaci? Kuma magana ne na me? Na biyan bashi. Yawwa, to da wannan Imam Bukhari ya kafa hujja, ya ka dalili na at-taqadi wal mulazama fil masjidi, neman biyan bashi har a lazimci shi mai biyan bashi, kuma duka a yi shi a cikin masallaci. Yace tunda ya faru a masallacin Annabi, ga yadda annabi yayi, kenan akwai halacci a ciki. Sannan akwai kuma nuna yin sulhu tsakanin mai bashi da wanda ake bi bashi, mai bin bashi da wanda yake bin bashi, da wanda ake bi bashi. Akwai buƙatar babba ya sa baki a samu sulhu a tsakaninsu. Kada a bari kuɗi ya ɓata zumunci a tsakani. Ina ba ta mun gane. Ba a buƙatar kuɗi ya shigo ya ɓata zumunci a tsakani. Mun gane? Saboda zumuncin ai yafi kuɗin. Kuɗin zai iya ƙarewa, amma zumuncin yana nan. Wata rana a Madina, zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Umar, sai aka kawo wani mutum da hukunci na kisa. Da aka kawo hukuncin, an kawo shi, Sayyidina Umar yanke mar hukuncin kisa. An yanke hukunci, ce a ji a rataye shi. Ya ce a ji a rataye shi. Sai ya ce to amin afuwa, zan je in yi sallama da iyalaina na gida, mata da 'ya'ya da sauran jama'a, in yi sallama da su, sai in dawo a rataye. Sai ce to waye zai belinka akan haka? Waye zai ɗau lamaninka? A cikin sabai akwai sai da Abu Zarril Gifar. Sai taso ya ce gani ya amiral mumini, ni na ɗauki lamaninsa. A'a, in bai dawo ba fa? Ya ce a kar a damu kawai, ni na ɗauki lamanin. Sai je ka. Sai ya tafi. Da ya tafi, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, bai dawo ba, bai dawo ba. Amirul muminin ya ce to kaga mutumin da kai wa lamani bai dawo ba, saboda haka hukuncinsu zai dawo kanka, haka yake a musulunci. Ya ce ba komai, bismillah. An kama sai dai Abu Zarr Gifar, za a kai shi a rataye. Can wannan mutumin sai gashi akan dokinsa yana sukuwa ya shigo Madina. Yana zuwa ya ce Amirul Muminin, gani na dawo ya Amirul Muminin, na dawo. Ya ce ka dawo? Ya ce ka san kashe ka za a yi ka dawo? Ya ce i, ya san kashe shi za a yi, shi suka ya dawo. Sai aka ce me yasa ka dawo? Sai ya ce na dawo ne dan kada alkawari ya lalace a tsakanin musulmi, a ce musulmi ba su da alkawari. Ya ce wannan ta sa na dawo. Sai aka ce to kai kuma ya Abu Zar, me ya saka ka karɓi lamaninsa, ka san kashe shi za a in yi bai dawo ba? Ya ce wallahi na karɓi lamaninsa ne don kada zumunci ya lalace, kada a ce musulmi ba su da zumunci. Yana faɗin haka, su wanda suke da wakilci na jinin wannan mutumin Wanda dan ɗan uwansu za a kashe wannan mutumin. Ya suka ce, to mu kuma tunda haka ne, wannan da za a kashe mun yafe masa. Mun yafe masa hukuncin kisan saboda kada afuwa ta lalace a tsakanin musulmai. To haka aka aiwatar. To shi ya saka kada wani ɗan abu ya shigo ya ɓata muku zumunci, ya ɓata muku afuwa, ya ɓata muku zamantakewar. Kuɗi da kake gani, in ba ba a hankali ba, yana ɓata zumunci. To kada mu bari kuɗi ya shigo ya ɓata mana zumunci. Kai mai mu'amala da shi, kai mai haƙƙi da wanda za a ba haƙƙi, idan amana ta higa tsakani, to a kiyaye amanar, kar a kai ga fagen da wannan kuɗin zai sa ya kawo zumuncinku ya taɓu da ɗan uwanka musulmi. In kuma ƙaddara ta ratso wannan harkar kuɗin ta shiga, to a bi abin a hankali, kar abin da kuma zumunci zai lalace, saboda zumunci na musulmi ya fi duk abin da ake nufi. Ina fata mun gane. To shi yasa ake buƙatar a ringa yin afuwa tsakani, a ringa samun daidaito a tsakani, kada abin ta kai ku ga aje ana cin mutuncin juna ko ana ganin rashin darajar juna ko abin da ya kama da haka. Kaga a nan gashi shi Ka'abu yana bin Ibnu Abi Hadradin kuɗi yake bin sa mai yawa. Ba ni kuɗi na, ka biya ni, baka ban ba. A cikin masallacin Annabi, Annabi yana jiyo muryar su sai ya fito ya daga labule, sai ya ce, ya Ka'abu, ba kai ne mai bin bashi ba? Ya ce, ya ce to ya fi man rabi. Sai ce, na yafe ya Rasulullah. Ya ce, to kai kuma tunda an yafe maka rabi, nemo rabin ka bashi. Kaga ai hukunci yayi, shiga tsakani yayi. Haka ake buƙata. Idan kana bin dan uwanka bashi, ka tabbatar ka fi ƙarfin wannan kuɗin. Shi kuma wanda kake bi bashi, ka tabbatar bashi da abin da zai biya ka. Maimakon ka kai shi a rufe ko a je a ɓata masa lokaci ko a yi masa ci mutuncinsa, a'a, in zai yafe mar. Kar ka nuna cewa wannan abu in na yafe ai ya cuce ni, ai ya mun kaza, ai a baya ma ya mun kaza, ai a kaza kaza. A'a, kai laifi nawa kai wa Allah a baya kuma Allah ya yafe maka? Saboda haka in dai ka fi ƙarfin abu da Allah, ai ƙoƙari a yafe, a samu zamantakewa mai kyau, a bar ƴan uwa su zauna a gidajensu. Yanzu akwai waɗanda suka bar gidajensu suka yi bulaguro saboda me? Saboda bashi. Ana bin su bashi, bashi ya hana su zama a gidajensu, bashi ya hana su zama a unguwarsu, bashi ya hana ya zama a cikin iyalansa. Yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da abokai, yana da maƙota, yana da abokan mu'amala, yana da mutuncinsa da darajarsa a gari, amma bashi ya hana ya zauna a cikin gari, ya hana ya zauna a unguwarsu, ya hana ya zauna a gidan shi, ya hana ya zauna ya yi mu'amala da jama'arsa. Saboda me? Saboda ana bin sa bashi. Wanda wannan bashi in ka bincika ka bi asalin abin, ba ya ɗauka ne ya kashe su akan ba daidai ba, a dalili ya sa kuɗin ya zama babu, amma an ƙi a masa uzuri, an ƙi a mara afuwa. Kaga bai yi ba a addini. Ka yafe wa ɗan uwanka, ka yi masa afuwa, in ta kama ma yafe mar kuɗin gaba ɗaya. Haka ake buƙata. A kullum ina faɗan wata hikaya ta Khalifa Malam Isyaku Rabiu, Allah ya ji kanshi da gafara. Da yake ana harka na kasuwanci, an ce akwai lokacin da wanda yake gaya mana ɗin ya ce akwai lokacin da ana mu'amala da wani ta kuɗi, ana mu'amala da shi ta kuɗi, sai da Khalifa ya biyo shi kuɗi ya kai wajen miliyan 10, miliyan 10. An ce abin ya daɗe bai biya ba. Rannan da ya zo sai ya taho da ɗansa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, sai zai ce, wannan nan da ake bi kuɗi miliyan 10, na manta adadin kuɗin, ko miliyan 12 ne ko 19 ne. Da ya zo, to sai ya zo da wani ɗan kuɗi haka wanda ba su taka kara sun karya ba, ‘yan miliyoyi. Sai ce, ga wannan a ba malam ya yi haƙuri, daga baya zan sayi da zan yi kuma in kawo in cika. Da ya kawo na ‘yan miliyoyin da za a karɓa, Malam Isa Rabiu Khalifa sai ya ce wa ɗansa, shiga ɗaki wuri kaza akwai kuɗi ka ɗauko. Sai je ya ɗauko miliyan 10 kuma. Da ya kawo, aka ce sai ya ɗaura akan wanda ya kawo yana so ya rage bashi. Sai ce, in ka haɗa sun zama nawa? Sai ce sun doshi miliyan 20. Sai ce bashi ya je ya kasuwanci, wancan da ake bin sa an yafe mar, wannan kuma an bashi ya je ya shiga kasuwa. To da Allah wannan bai zama kyautatawa ba?
Yanzu akan irin wannan mutum rabo nawa zai samu na duniya da na lahira? Imamu Shafi'i, Imam Abu Hanifa ɗan kasuwa ne. Duk shekara sai ya ce wa yaransa masu harkan kasuwanci, sai ya ce list ɗinku na takardu da kuka yi na masu bashi ku kawo. In an kawo ya nuna, sai ya ce to duk a soki. Duk wanda ka san kana bin sa bashi ta ɓangare na, ta kamfani na, ka ce an yafe ma. Sai su ce ya Imam, ya duk za a yafe? Sai ce ba kwa so Allah ya yafe mana? Duk a yafe musu. Kuma haka ake, duk sai a yafe musu. Da saboda haka mu ringa koyi da bayan Allah na gargari. Kamar a nan garinmu, Allah ya ji irin su Alhaji Adamu Mai Goro, Allah ya gafarta mana, ya ji kansa da rahama. Shi ma yana cikin masu irin wannan kyautatawa. An ce dab da zai bar duniya da 'yan shekaru, takaddun da yake bin bashi duka yasa a kawo mar. Da aka kawo sai ya ƙone su gaba ɗaya, ce duk wanda yake bi bashi a takardar nan ya yafe ba. To kaga irin wannan ana yi ne idan zuciya tana da kyau. Saboda haka 'yan uwa mu kula, kar mu bari zumunci mai lalace akan kuɗi. Dan Allah a bari 'yan uwa su zauna a gidajensu. Akwai matsala ba a ce mutum baya gidansa cikin iyalansa ba akan bashi. A yi haƙuri, a ringa haƙuri. In kai haƙuri ka yafe, kai ma sai Allah ya yafe maka. Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. To kaga anan annabi ya sa baki yace yafe masa rabi, yafe kai ce kai kuma biya barba. Wannan shine ka'ida. Sai mu aje nan ko lokaci yayi ba? Za mu aje anan, gobe kuma sai mu daura insha Allah. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu dukka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuban harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Allah ka sa makarantar ta zama hanya ta tsira mu duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ka ƙara wa ƙasar mu lafiya da albarka da zaman lafiya da arziki da wadata. Duk inda suke cikin rigingimu da fitintunu, Allah ka yaye musu, ka mai musu gurbin da lafiya da zaman lafiya. Inda ake zaune lafiya kuma, Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Jihar mu ta Yobe, Allah ka ƙara mata albarka. Ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ka ƙara wannan gari albarka. Unguwanninmu, gidajenmu, iyalanmu, zuri'armu, dukkan al'amuranmu Allah ka sa albarka a ciki. Gonakinmu da kasuwanninmu, Allah ka sa albarka a ciki. Kadadar da ake kan bugunta, Allah ka sa albarka a ciki. Wanda aka buga aka kwashe amfani, Allah ka sa albarka a cikin amfanin. Saura da yake jeji sai nan gaba za a buge kuma, Allah ka tsare ka sa albarka a ciki. Harkar mu ta kasuwanci duka, Allah ka sa albarka a ciki. Dukkan neman mu, Allah ka sa albarka a ciki ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah ta'ala duk abin da ya tsanani, Allah ka sauƙaƙa shi ya zama da sauƙi. Alhamdulillah. Kuma ‘yan uwa mu lura da wani abu. Allah yana son godiya cikin al'amura. Allah yana son in yi maka ni'ima ka gode. Yana daga gode wa ni'ima in Allah ya maka arziki, arzikinka ɗin ya maka amfani kuma ya amfani al'umma. Kar ka samu ya zama samun ka ya tsaya a kanka kai kaɗai. Samun ka kai ƙoƙari ya amfane ka kuma ya amfani ‘yan uwanka. Idan kai haka godiya ce, shi kuma a ƙa'ida ta Allah in ka gode to Allah zai ƙara maka. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangiji sanarwa ya rantse ya kawo nuna tauke ya ce wallahi duk wanda na yi wa ni'ima ya gode to zan ƙara masa wannan ni'ima. Kar ka samu ƴan uwanka su yi kuka babu. Kar ka samu maƙotanka su yi kukan babu. Kar ka samu wanda suke tare da kai su yi kukan babu. Wannan bai yi ba a musulunci. In ka samu na kusa da kai su san ka samu. In ka samu danginka su san ka samu. In ka samu ‘ya'yanka zuri'arka su san ka samu. In ka samu ka yi ƙoƙari ‘yan uwanka musulmi masu ƙananan ƙarfi su san ka samu. To Allah yana son haka. In ka taimaka sai Allah ya taimake ka. Man la yarhamu la yurhamu, haka manzon Allah ya ce. Wanda baya tausayi to Allah ba zai tausaya maka. Abin da yasa nace haka, yanzu a dab da kasuwa ta ƙarshe ta dabba, sai da aka yi fagen da kamar kasuwar mu ta Gashuwa, in ka je kasuwa sayan dabbar ma dabbobin sun ƙare. Wannan me yake nunawa? Yana nuna cewa ƴan uwa sun samu abin da za su sayi layyarsu su yanka. Sannan za ga mutum ya wuce da dabba uku, huɗu, biyar, wani zai wuce da 10, amma ba zai dawo da ko ɗaya ba.
Cikin 'yan awanni zai ga ya sayar kuma ya dawo. Wannan alkhairi ne ko ba alkhairi ba? Alkhairi ne, ci gaba ne. Wannan ke nuna cewa an samu walwala, an samu ɗan abin da za a yi masarufi da shi a hannu. To tun da hakan ya nuna, me ya kamata mu yi? Sai mu duba, sai mu taimaki wanda suke da ƙananan ƙarfi. To idan muka yi haka, Allah kuma sai ya ci gaba da agaza mana. Yanzu ba mun yi noman kadada an samu amfani yayi albarka ba? Ai damuna muka sa a gaba, yanzu kuma za mu yi noman damuna. To yadda muka samu wannan, Allah ya sa albarka a ciki, in muka taimaki ƴan uwanmu wanda ba su da shi cikin abin da Allah ya bamu, to insha Allah, wal in shakartum la azidannakum. Damuna mai zuwa kuma da ake taranta yanzu haka, duk inda ka sa amfani, Allah zai rubuci cewa mai wannan gonar na bashi shinkafa ya taimaki ƴan uwansa musulmi masu ƙananan ƙarfi cikin wannan da zai kuma ni kuma bari taimake shi a ciki. Akwai wani bawan Allah, aikinsa kawai taimakon jama'a in ya samu amfanin gona. Tsawon nan da ake ji cikin hadiri, tsawon da ake shine mala'ikan yana cewa ne, ruwa na wannan hadirin ku kai shi wuri kaza, ruwan wannan hadirin ku kai shi ɓangare kaza, wuri kaza ko ku kai shi, ku taso da shi daga wuri kaza ku kai shi wuri kaza, ku zubar da ruwan. Mala'ika ra'adu aikin sa kin yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min kifati. Aka ce wallahi a cikin maganar wani yaji ana cewa ruwan wannan hadirin ku ɗauka ku kai shi gonar wani, ruwan da za a yi a wannan hadirin ku kora shi ku kai shi gonar wani. Kuma hakan aka yi a wannan gonar, sai aka zubar da ruwan da sauran gonaki ba su samu ba. Aka ce me dalili? Sai aka ce saboda shi kawai in ya samu amfanin wannan gonar mafi yawansa duka talakawa yake raba, talakawa yake raba. To saboda haka sai mu kula mu fidda zakar mu daidai, kar mu koran fidda zakka, kar mu ari zakka, kar a yi wasa da zakka, a fidda zakka a taimaki yan uwa. Wallahi gaba za a ci ba za a ci baya ba. Amma matuƙar aka nuna wa Allah rashin godiya, to ba zai daɗi ba, ba fata ake ba. Allah ya taimake mu, Allah ya sa albarka a cikin wannan jan hankali ne, Allah ya taimake mu. Alhamdulillah, istighfar 11, salatu annabi 11. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. ولا حول لنا ولا قوة إلا بك أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.